الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 1 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan tara a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na 188. In ba manta ba dai muna karatu cikin Kitabul Buyu, haka ne? Za mu tashi babi na 18. Mala ya ce babun kira'ul ardi bit ta'am. Babin da yake bayani akan hayar gona amma a biya da abinci. An gane ko? A musulunci halal ne a yi hayar gona, kuma zai yi a biya da kuɗi, zai yi kuma a biya da abinci. To yanzu wannan shine abin da malam zai kawo mana hujjoji da dalilai game da haka. Mun faɗa a darasin da ya gabata da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana mutane ba da hayar gona. Kamar yadda malamai suka ce wannan a farkon al'amari ne dan a zaburar da mutane zuwa ga su yi noma, domin matuƙar mutanen karkara ko manoma suka fara son jiki da son jin daɗi suka bar noma, to al'umma ta shiga bala'i. Da haka shi yasa yana daga cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da wasu a ƙauye, duk wahalar ƙauye su ba sa ji, su hasali ma in suka zo birni ne ba sa jin daɗi. Yanzu ba ƙauye wanda ya saba da noma, in ka kawo shi birni, ka kai shi ɗaki mai AC, ka kawo masa shayi da biredi, kwana biyu sai ya hau rashin lafiya, saboda bai saba da wannan rayuwar ba, zai ce rayuwar mutuwar zuciya. To wata hikima ce ta Allah ya aje su a can don su amfana da mu, mu amfana da su, su amfana da mu in mun tara kuɗi mu je mu kai musu mu karɓo abinci. Su sun fi buƙatar kuɗin, mu kuma mun fi buƙatar abincin. Shi yasa wani mai hikima ya ce annasu bin nasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadama. Mutane da kuke gani, ɗan birni da ƴan ƙauye, ko ba su sani ba junansu yana wa juna hidima ne. Ɗan birni yana wa ɗan ƙauye bauta, ɗan ƙauye yana wa ɗan birni bauta. Wannan yana daga cikin hikimar Allah. Idan aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fahimci manoma sun fara son jiki, a madadin su noma suka fara ba da hayar gonar su karɓi kuɗi, to da farko sai ya hana, sai ya ce kowa ya je ya noma, in ba za ka noma ba gwanda ka ba wa wani ya noma kyauta, kar ka karɓi komai a hannunsa. In kuma ba haka ba to ka riƙe gonarka. To wannan a farkon al'amari ne. Amma daga baya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ga mutane sun rungumi noma hannu biyu, sai kuma ya halatta musu haka. Kuma har yanzu da kake ganin 'yan birni sun ƙi noma, suna gudun noma, me yasa? Saboda ba a samun kuɗi da sauƙi a noma. Mu har yanzu a ƙasashenmu noman duke ake yi, duniya kuma ta wuce noman duke. Noman da wasu ka ɗauki fatanya ka durƙusa, duniya ta wuce wannan. Wannan noman ba zai baka arziki ba, sai dai baka abinci. Amma noman da zai baka arziki ka tara kuɗi, manyan kuɗi sama da na fetur, sai wanda katafila za ta yi, sai wanda jirgin sama zai yi feshin taki, jirgin sama zai yi feshin maganin ƙwari ya fesa ruwa, to an ci gaba kenan. Noma tana ba da kuɗin da fetur baya ba da su. Noma tana ba da kuɗin da fetur baya ba da shi. Yanzu duk duniya Isra'ila tana daga cikin manya-manyan ƙasashe masu juya tattalin arzikin duniya, amma Isra'ila ba fetur ne da ita ba, me take da shi? Noma. China tana daga cikin ƙasashen da suke juya tattalin arzikin duniya.
China ba fetur ne da ita ba, noma. Ai ta kawo mana shinkafar su iri daban-daban, Thailand ce, mecece, duk dai. Da haka matuƙar shi yasa ga masu hankali da tunani, tsakanin 'yan kudancin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, suwa suka fi kuɗi? Mu muka fi su kuɗi da hanyar samun kuɗi, amma kuma ba mu yi amfani da ita ba. Fetur da kake gani gaibu ne. Ko su Turawan Amerika sun yi hasashen nan da shekaru kaɗan fetur zai ƙare, duk fetur ɗin duniya zai ƙafe. Shi yasa za ku ga yanzu sun fara yin motoci masu caji da lantarki, saboda tara abin da suka hasaso zai faru a gaba. Ko a satin nan na ga wani tsoho daga cikin tsofaffin gwamnonin Najeriya yana dariya da wani fata, ya ce Allah ya sa fetur ɗin Najeriya ya ƙafe. Na ce ranka ya daɗe, saboda ka ɗebi rabonka ba. Allah ai yayi kama da ƙeta, ko ba haka ba? Yadda ka cika naka aljihun, ma'ana mu ƴan baya komai ta fanjama fanjan saboda ka tsallake. Bahaushe ya ce in ka ji mutum yana makaho yana wasan jifa, yayi ne ya taka dutse. Ai ya kamata aƙalla ka ce ranka ya daɗe, ina ma fetur ɗin Najeriya ya ƙara shekara 1000 baya, dan matasa da jikoki da 'ya'ya da tattaɓa kunne da za su zo naku su ma su ɗan jagura. To amma dai wannan abin da ya faɗa hasashe ne na masana, fetur zai ƙare a duniya. To yanzu da wanda yake da abin da zai ƙare da wanda yake da abin da baya ƙarewa, wane ne ya fi tabbas? Mu muna da ƙasar noma, ƙasar noma ba ta ƙarewa. Fetur da babu shi a duniya, ba wani annabi da zaka ji a tarihinsa an faɗi fetur, babu. Amma duk annabawa a tarihinsa akwai ne noma. Shine Bahaushe yake mata kirari na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Amma mun ƙi mu kama noma saboda me? Saboda gwamnati ba ta sauƙaƙa mana lamuran ba, ba a kawo abubuwa na ci gaba a cikin harkar ba. Amma wallahi samarin nan da kuke gani suna yawo a gari, su kawai kuɗi suke nema. Da wanda zaka ga ya zazzaɓo wando zuwa rabin duwawunsa, da wanda zaka ga ya sa turƙeƙen wando duk aljihai amma ba ko sisi a ciki, sai iska ta shiga nan ta fita ta can. Kuɗi suke nema. Da sun gane in suka je suka yi wahalar kwana ɗaya biyu a ƙauye za su dawo da kuɗi, za su yi. Ku gyara musu hanyoyin noma ku gani, ba sai kun ce su koma ƙauye ba, nan duk tarkata kayan mu za mu koma. Ba ka ganin manyan masu kuɗi, manyan ma'aikatan gwamnati da suka san ana samun kuɗin ta hanyar noman, kuma su sun yi wa kansu da kansu tanadi, da mutum ya gama ritaya a Abuja sai ya koma ina? Gona. Sai ya je bayan ƙauyensu ya sai filaye, sai ya gidan gona. Haka noma akwai albarka a ciki, kuma akwai arziki a ciki. Da haka dai tarihin noma yana da tsawo, sannan kuma noma hanya ce daga cikin hanyoyin samun arziki. Da haka shari'ar musulunci ta magana akan dukkan mu'amaloli na noma, na yadda za a aiwatar da su kamar yadda shari'a ta tanada, ba tare da an zalunci juna ba, ba kuma tare da an ci haramun ba. Da haka wannan babi zai mana bayani akan hayar gona a kuma biya da abinci. Hadisi mai lamba ta 997, hadisu Zuhair ibn Rafi, hadisin Zuhair dan Rafi, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce laqad nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana mu an amrin, game da wani al'amari, kana bina rafiqan, wanda al'amarin yana taimakon mu. Ko kana bina rafiqan, duk da annabin ya hana mu, amma annabin mai tausayin mu ne, domin wani abin ana hana ka ne don amfaninka. Manzo Allah ya hane mu dukkanin wani abin da ya san zai cutar da mu, ko da a zahiri muna ganin amfani, in a ƙarƙashin ƙasa akwai cutuwa sai annabi ya hana mu, saboda tausayin da yake mana. Bil mu'minina ra'ufun rahimun azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku wahala ma'aiki baya son sa. Abin yana hana shi sakat, yana hana shi bacci, ya rinƙa muku addu'a kenan sai ya ga Allah ya yaye muku sannan hankalinsa ya kwanta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce dangane da sha'anin muminai, ra'ufun mai matuƙar rangwame ne, rahimun kuma mai jin ƙai ne. Sunayen nan guda biyu na Allah ya ara masa dangane da sha'anin muminai. Shi yasa Alfazazi ya ce min al-abbi ahana bal min al-ummi arhamu, azizun jalilun fil qulubi mu'azzam. Manzo Allah ya fi uwa tausayin ɗanta, ya fi uba jin kan ɗansa, abin girmamawa, abin mutuntawa a zuciyar masu imani.
Ba masu cewa wani abu na wani ya fi nasa kima ba, ya fi nasa muhimmanci ba. Ina girmamawa cikin wannan? Ka ce wani abu na wani ya fi na manzon Allah daraja, kuma wai a lokaci guda ka ce mana wai ka fi son annabi. Ta yaya za mu fahimci wannan? Ba yadda za mu fahimci wannan yaren, ƙarya ne, tufka ce da warwara. Ƙaunarsa shi ne ka fifita duk wani abin da ya dangance shi akan wani wanda ba shi ba. Kai ba wai farar hulan mutane ba fa, har annabawa baka zama mai imani ba sai ka yarda manzo Allah ya fi su. Da za ka daidaita annabi da Annabi Ibrahim, kaga dai Annabi Ibrahim babansa ne, kakansa ne, amma ko shi ya kere shi, ba za ka gwada su ba. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Wani annabi ne Allah ya haɗa sunansa da nasa a cikin kalmar shahada, lasisin shiga musulunci? Sai shi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shi yasa Hassan ibn Sabit ya ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fa bil arshi mahmudun wa hadha Muhammad. To sannan ya ce idza qala fil khams al mu'azzini ashhadu, sau biyar mai kiran sallah yake cewa ashhadu an la ilaha illallah a wuni, kuma dole sai ya hada da wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Duk wannan bai sai nuna maka daraja da martaban manzo Allah ta kera ta kowa ba. Amma ka hada shi da wani, ba ma wai hadawar ba, ka ce na wani ya fi nasa. Ina mutunci a wannan magana? Ballantana imani, ballantana musulunci, ballantana ilimi. To barin zance ne, baragadan magana ce, abin da ke zuci ne ake ɓoyewa, Allah ya matsi baki ya faɗa. An yi ɓarin zance ɗaya, yau an zo ana ta ƙoƙarin a rufe, ya ƙi rufuwa. Bahaushe ya ce magana zarar bunu. Ɗayan biyu ne, ko dai sauran shehunnan su ma haka abin yake a zuciyarsu, amma an fallashe su. Kawo shi aka yi Kano don ya zagi mutane, kuma ya zo ya fasa bara gurbin ƙwai. To ko wannan bai isa ya nuna maka karamar Malam Jafar da karamar Malam Albani ba, da karamar sunnan annabi? Ka zo ka zage su, amma kuma ka yi ɓarin zance. ‘Yan uwanka sai fitowa suna ba su yarda da wannan magana ba, a'a ba haka take ba, a'a kaza kaza. Wai shi ma jiya ya yi ribas, amma jiya ta makale, zai koma baya ya fasa. Allah ka raba mu da baragada. Na'udhu billahi min al-hawri ba'da al-kawr. To da ka dai manzo Allah mai tausasawa ne. Kalmar za wa kana bina rafiqan ko an amrin kana bina rafiqan, malamai suka ce zahirin abin, shi abin da annabin ya hana su suna ganin sa taimako ne a gare su. Ba da hayar gona, karɓa hayar gona, suna ganin yana taimaka musu, to amma annabi ya hana. An gane ko? Qala Rafi ibn Khadij, Rafi dan Khadij ya ce, rawi hadha alhadith, wanda shi ya rawaito wannan hadisi, ya ce qultu, sai na ce, ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa huwa haqqun. Amma manzon abin da annabi ya gaya mana shine gaskiya, shine daidai. Yanzu mahaifinka ya hana ka wani abu, kai kana ganin abin akwai daɗi, abin akwai morewa, to amma idan ka bibiya menene abin, cutar ka zai yi. Abin da mahaifinka ya hango maka kai ba za ka iya hango shi ba a yanzu. Amma yanzu kana ganin kamar an matsa maka, an takura maka, ba za ka gane son ka ake, tausayin ka ake ba sai yaushe, sai nan gaba. To da haka wannan shine abin da annabawa suke mana, ɗora mu akan tafarki madaidaici, wanda ko da abin bai mana daɗi a yau ba, gaba za mu ji daɗinsa, gaba za mu more shi. An gane ko? Kamar yaro ne yana cin ƙasa, shi yana jin daɗin ƙasar, amma sai a hana shi, a buge hannun. Saboda me? In ya ci gaba da cin ƙasar nan, duk da yana jin daɗin ta yanzu, gaba me za ta yi mai? Za ta cutar da shi. To ba zai gane ƙasa za ta cutar da shi ba, hana shin da aka yi soyayya ce, sai in ya girma ya yi hankali. Da haka duk abin da annabawa suka hana mu, ba za mu gane ƙauna ce da tausayi ba da jin kai sai mun je lahira. An nuna mana da a ce mun ci gaba da wannan abin to ga inda za mu, amma da muka daina yanzu kuma ga inda za mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya shaidi manzo Allah: النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabiyul ummi, annabi ne ba ummi, ma'ana balarabe dan asali wanda baya karatu baya rubutu. Yajidunahu maktuban indahum fit tawra, hatta Yahudawa sun samu bayanin sifofinsa a Taura. Ya sifofin suke? Shine Allah madaukakin sarki ce ya amurhum bil ma'ruf. Ko a Attaura an yi wa manzon Allah shaida da yana umarni da kyakkyawa, ko mai so zai so, ko mai ki zai ki. Wa yanhahum 'anil munkar, kuma yana hani ga barin mummunan aiki, ko mai so zai so, ko mai ki zai ki. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma duk abin da ya ce maka halal ne, to wannan abin zaka samu ba zai cutar da lafiya ba, kuma in kana yin sa ba za ka gamu da fushin Ubangiji ba. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, kuma yana haramta al-khaba'is, gurbatattun abubuwa wanda za su cutar da lafiya kuma za su sa ka gamu da fushin Ubangiji. Wa yadau anhum israhum, kuma yana ɗauke musu abubuwan da suka zame musu alaƙaƙai, shari'o'i masu nauyi yana sauƙaƙa musu, irin shari'ar Annabi Musa da ta gabata, shari'a mai zafi mai nauyi, shari'ar da ba a tsarki da ruwa, in fitsari ko najasa ta taɓa jiki sai dai a sa dutse a goge wajen ya jini. Kaga wannan shari'ar akwai zafi. Shari'ar da in kai sakaci ka je fitsari ko ba haya, ka sake fitsarin nan ya taɓa rigarka, ko mun tsadarta, ba dai ka wanke da ruwa ba, sai dai ka sa wuƙa ka yanke. Kaga wannan ai akwai zafi. To Allah duk yana sauƙaƙa musu wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauƙaƙa musu wannan. Da haka Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Lalle waɗanda suka yi imani da wannan annabi, wa azzaruhu, suka taimake shi wajen yaɗa da'awarsa, suka karantar da mutane sunnarsa, wa nasaruhu, suka taimake shi a wajen jihadi, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, kuma suka bi hasken da aka saukar tare da shi, shine Qur'ani, ulaika humul muflihun, waɗannan su ne yan aljanna. Allah ka sa mu ciki da rahamarka.
Amin. Ba da lada.
To da haka dai wannan sahabi ya ce abin da annabi ya gaya mana mun tabbatar shine gaskiya. Ƙala ya ce da mu, ƙala shi kai Rafi ibn Khadijin ya ce da'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kira ni. Ƙala sai ya ce da ni ma tasna'una bi mahaqilikum, me kuke yi da gonakinku? Kalmar mahaqil jam'i ne na mahaqal. Mahaqal ana nufin gona, daidai da mazra. Mazari jam'un mazra, mahaqil jam'un mahaqal. Ana nufin makanul haqal, wajen noma. An gane ko? Domin alhaqal din shine noma, mahaqal kuma wajen noma, mahaqilu wajajen noma, kaga gonaki kenan. Kamar yadda mazra'a wajen noma, gona ɗaya kenan, mazari shine gonaki da yawa. Da haka manzo Allah ya tambaye su ya ce me kuke da gonakin ku ne? Qultu, Rafi dan Khadija ya ce sai nace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu'ajiruha, mukan ba da su haya ne alar rubu'i, akan za a biya mu da 1/4 abin da aka noma a gonar. Mutum ya baka gonarsa ya ce ka je ka noma ta, amma duk abin da ka samu na amfani za ku raba huɗu, ka ɗau uku ya ɗau ɗaya. Kaga biya kenan da ne da abinci a madadin da ne da kuɗi. An gane ko? Wa alal awsuqi, wani lokaci kuma mu ce za a biya amma ba da 1/3 ba, a'a da waɗansu kwanuka na awo, kwano kaza, ausuki kaza, buhu kaza. Min at-tamri ne na daga dabino wa sha'iri ko kuma na alkama. Kala sai annabi ya ce da su la taf'alu, ku daina haka. Izra'uha, ku noma da kanku, aw azri'uha, ko ku ba wani ya noma amma ba tare da kun karɓi komai a hannunsa ba, aw msikuha, ko kuma ku riƙe ta haka. An gane ko? To abu guda biyun farko da aka faɗa amfaninsu ya fito fili. Noma da kanka abin ya fito fili, ba wani ya noma abin ya fito fili, nan ka amfana kai, can kuma ka ba wani ya amfana. To amma da annabi ya ce au amsikuha, ko ku riƙe, ba ku noma ba kuma ba ku ba wani ya noma ba, to me fa'ida a cikin haka? Shine wasu malamai suka ce fa'idar shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani manomi in dai ba zai noma ba to.
To ya gwammace ya ba wani ya noma. In kuwa ba zai noma ba kuma ba zai ba wani ya noma ba, to ba zai iya haƙuri ya bar gonar haka ba. Ma'ana dole dai sai an yi ɗayan biyun farkon, ko ya noma ko ya ba wani ya noma. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dai yana so ya nuna musu lalle ku yi noma ne, ko kai ka yi ko ka ba wani ya yi. Sannan wannan a fakaice a yaren zamani shine abin da ake kira da tallafin manoma. Abin da za ku ga gwamnatoci suna yi yanzu, a sauƙaƙa taki ko a kawo shi kyauta a raba wa mutane, ko a rinƙa ba da bashi don mutane su je su noma. Wannan abin yana da asali a musulunci. Duk wani abu da zai sauƙaƙa wa manomi wahala don ya nomar don a samu abinci, to shari'ar musulunci tana ba da damar a yi shi in dai ba saɓan Allah ba ne. Saboda shi noma da kake gani ba mai shi ne kaɗai yake amfanuwa da shi ba, shi zai amfana, wani ya amfana. Dole ne idan gona ta kai gona, dabbobi za su ci abinci a cikinta, tsuntsaye za su ci abinci a cikinta, mai noman zai amfana, zai ɗauki 'yan ƙwadago, zai siyar, zai yi wa masu taki ciniki, zai yi wa masu maganin feshi ciniki. Al'umma ce da yawa take amfana a cikin noma. Kuma ba wani kasuwanci da ake cin riba kaso 99 nasa kamar noma. Ba za ka ce ba asara ba, amma ribarsa ta fi yawa. Saboda komai da kake gani a cikin gona ana amfana. Misali, idan yanzu wake ka noma, za ka ci waken, za ka ɗebi harawa, za a yi dusar waken, me abin zubarwa a ciki? Idan gyaɗa ce, ka ci ƙwayar gyaɗan, a yi harawa, ɓawon gyaɗar kansa ana yin wani abu da shi, ko dai a yi abinci na dabbobin zamani, ba wai na gidadawan dabbobi ba, a je a yi biskit, biskit irin ɗan wanda abin nan ragon Germany ko Italy ko dokin Germany ko Italy za su ci. To da haka noma akwai abubuwa da yawa na sirri a cikinta da Allah subhanahu wa ta'ala ya binne. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan kamar ya ba da tallafi ne na noma a fakaice ta hanyar zaburar da manoman su yi noma. Domin wannan kalmar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu, ku yi noma ko ku bayar a noma, ta fi yau takin da da yawa hukumomi suke raba mutane. Domin in babu imani, ko an baka takin zuwa kake ka siyar. Amma su kuma maganar Annabi a wajen sahabbai ta fi maganar kowa daraja, ta fi yau ka zo ka raba musu taki. Tunda Annabi ya ce ai noma, ba wanda zai zauna a gida bai ba. In dai yana da lafiya, in dai yana da gona, to sai ya je ya noma. In ko ba haka ba, ba wani ya noma. To kaga wannan ba ƙaramin zaburarwa ba ne, ba ƙaramin tallafi ba ne na noma. Qultu, Rafi dan Khadij ya ce sai na ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sam'an wa ta'atan, mun ji mun bi, magana ta ƙare ya ma'aiki, abin da kace ai shi za a yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Muzara'a, babu ma kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam yuwasi ba'dhum ba'dan fi zira'ati wa thamara. To kaga wannan yake tabbatar maka da imanin sahabban farko, abin da suka kere mu da shi kenan wanda ba za mu taɓa iya kawo musu da shi ba. Da Allah ya ce ayi, magana ta ƙare. Da manzon Allah ya ce ayi, magana ta ƙare. Ba maganar wani shehi kuma. Ai rashin imani ne har Allah ya ce, Annabi ya ce, ka jira wani ya ce. Waye wani? Haka Abdullahi dan Abbas ya ce, ya ce ina ce muku Annabi ya ce, kuna ce mun wani ya ce. Wallahi in ba ku wasa ba, sama za ta yi muku ruwan dutse ta kashe ku. Yaran sahabbai fa, tabi'ai, Ibn Mas'ud, Ibn Abbas yake karantar da su, in ya gaya musu hadisi zai su ce an ce Abubakar ya ce, an ce Umar ya ce. Kai, aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Yushiku an tumtira alaikum as-sama'u hijara. Wallahi in ba ku yasa ba, sama za ta yi ruwan dutse ta kashe ku. An ana maganar manzo Allah, ba a magana kowa kuma. Ka ga fa daraja irin ta Abubakar wanda manzo Allah din shi ya faɗa, ka ga daraja ta Umar, ta Uthman, ta Ali, amma duk da haka ba a haɗa su da shi. Yo ba su ba, annabawa ba a haɗa su da shi. Duk darajar sahabban Annabi sun kai annabawa? Ba su kai ba. To ko annabawa ba a haɗa su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana wani shehi na ƙarshen zamani. Sai da duniyar ta riga ta susuce sannan ya zo.
Sannan ka ce wai da shi zaka gwada maganarsa da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka yi kanka adalci ba wallahi. Ka zalunci kanka, ka zalunci kanka. To amma da yake tafiya ce ta son zuciya, an gane an yi kuskuren, maimakon a dawo a yi ne a tuba a gyara, an ƙi, saboda ba Allah ne a gaba ba. Shi yasa muka ce tamu ba irin tasu bace. Duk malaman ahli sunna in sun yi kuskuren fatawa sai su dawo su yi ne su gyara. Ɗaukaka kake ƙarawa, ya nuna kana bincike, kana samun ci gaba a ilimin. Amma taɓo ya kama ƙafarka na jahilci, kana waje ɗaya kana tunanin wai kai ka waye, kana da ilimi, ka gane ka yi kuskure, ba za ka ce ka tuba ba, ba za ka ce ka dawo ba. To ka'idar Allah, duk mutumin da kansa ne a gabansa, ɗaukakar kansa yake so ba ɗaukakar addinin ba, ya shiga rigar addinin, to da addinin Allah zai wulaƙanta shi. Amma in manufarka ɗaukakar addinin ce a zuciyarka, to ko mun ƙasƙancinka Allah zai kalli wannan kyakkyawan niyyar taka sai ya ɗaga ka. Umar ya ce kunna qaumun azilla'a fa azzana Allah bil Islam fa mahama ibtaghaina al-izzata bi ghairihi azallana Allah. Umar ya ce duk darajar nan tamu da kuke gani ba kowan kowa ba ne mu. Allah ne da yake so ya ji kanmu, ya girmama mu, ya mutunta mu, sai ya ba mu musulunci. To in muka kuskura muka ce za mu nemi wata ɗaukaka ta wata hanyar daban ba ta musulunci ba, sai Allah ya wulaƙanta mu, sai ya ƙasƙantar da mu, sai ya mai da mu baya. Shi yasa sai ka zo kana ta hura hanci, kai ka gaji babanka kaza, kai babanka shine wani. To ai lalacewa kenan. Ai laysal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Ai dan halak baya cewa babana ne wani, sai dai ce ni ne wani. Mai muqama ya ce wa mal fakhru bil azmi ramini wa inna mal fakharu alladhi yabghi al fakhar bi nafsihi. Kyalar tutiya da rududdigaggun kasusuwan da sun bi ƙasa, ka ce kai ne wani, me kai? Wannan shine gaskiya. Wannan tutiya ce ta Yahudawa. Yahudawa suka ce iyayenmu ne annabawa, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, lan yudkhila al-jannata illa man kana hudan aw nasara, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. An yadda iyayenku wane da wane ne, to ko kuma suwaye? Ko kuma suwaye? Wani mai hikima ya ce idza takarta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. In kai mana alfahari da iyayenka, ni dan wane ne, jikan wane ne, sai mu ce kai gaskiya, wane kan Allah ya ji kansa, amma kai kuma tur da kai. Albasa ba ta yi halin ruwa ba, dan malam ya ƙi halin malam, rago da wutsiyar kare. Allah ya sa mu dace. Babul ardi tumnahu, babin da yake bayani akan ƙasa ana iya kyautarta. An gane ko? Ko dai kyauta ta dindindin ko kuma aro, a ba da ita aro don wani ya amfana daga baya ya dawo da ita. A baka aron gona ka daɗe kana nomawa, daga baya masu ita kuma su karɓi kayansu. Wannan ma musulunci ya halatta, ba laifi ba ne ba. Hadisi mai lamba ta 998, hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lam yanha anhu, bai hana ba ne al-mukhabara, ya'ani al-mukhabara yana nufin ba da gona dan wani ya kula da ita, dan wani ya noma. Lafazin al-mukhabara suka ce asalinsa daga al-khibaru ne. Al-khibaru huwa al-ardu al-layyina al-qabilatu liz-zar'i. In aka ce al-khibaru, ƙasa, horarriyar ƙasa wacce take da daɗin noma kuma take ba da kyakkyawar yabanya, daga nan aka samo sunan al-mukhabara min al-khibar. Wasu suka ce a al-mukhabara min al-khabir ne. Al-khabir huwa alladhi yuhsinu al-harsa. Khabir bil kha, gwani wanda ya iya noma, ya san dabarun noma, ya san kimiyya da fasahar noma. Domin komai yana da iliminsa. Duk abin da kake so ka iya shi, to ka koye shi. Amma duk abin da baka koye shi ba ka shiga da ka, to ko da za ka ci riba sa riba ba mai yawa ba ce, in da ka iya da sai ka fi cin riba. To kaga da wannan yake muke buƙatar duk abin da muke yi mu koma mu koyi iliminsa. Idan ɗan kasuwa ne kai, ka koma ka koyi ilimin kasuwanci.
Na addini da na zamani. Na addini don ya saita ka gaburan haram, na zamani don a koya maka dabarun nema, domin kowane zamani da dabarun nemansa, kowace sana'a da dabarun nemanta. To dole ne ka iya wannan sana'ar, ga ta nan iri-iri, daban-daban. Ka san lokacin da kaya suke ja a kasuwa, ka san wani irin kaya ne lokaci kaza aka fi samun riba a kansa, ka san wani irin, ka san ya za ka yi da kwastomominka, ya ake ba da bashi. Kai kawai saboda ka yarda da mutane, da mutum ya zo ya maka cinikin 1,000, 2,000, ya sake zuwa ya ma na 5,000, jibi in ya zo rancen 3,000 sai ka bashi, ai kwastoma na ne. Ɗan damfara ne, kafa ma tarko yayi, ya ma cinikin 5,000 kuma ya zo ya rance 3,000. A 3,000 ya cinye ribar da ya baka, kuma ya tafi da wani kuɗin naka, dai ba zai sake zuwa ba. Shi yasa zaka ga masu dabarar kasuwanci, masu kanti, sai su rubuta wata kalma. Kalmar kullum na tuna ta dariya take bani: "No credit today, come tomorrow." Ba bashi yau, ka zo gobe. To ta gobe, in yau ka zo sai gobe, in gobe ka zo sai gobe, ma'ana dai ba bashi kawai. To dole ne ka sani a kasuwanci, ko da ba za a hana bashi duka ba, amma bashi yana da ka'ida. Duk ɗan kasuwa mai wayo yana da littafin bashi, kuma yana kula, shin bashin nan ya kai ɗaya bisa kaza ɗin jarinsa? Da bashin ya haura wannan, to an shiga danja, an shiga danja. Dole ne ba za ka hana mutane bashi duka ba, amma dole ka san suwa za ka ba, suwa ba za ka ba ba. Ka buɗe wa mutum littafi na bashi, ka iyakance masa abin da za ka iya bashi. Wani duk kara kainar da za mu yi da shi, zan iya bashi bashin 10,000. Da ya haura 10,000 da naira 1, sai in ce sai ka dawo da ni, sai a ƙara ma, sai a koma cinikin daddawar ƙauye, ka kawo wani ka ɗau wani. Amma akwai wanda kwata-kwata babu lissafi akan wannan. Kai in ka zo ka kalle shi, shi kansa a rayuwarsa ma ba lissafi. Ɗan kasuwa ne, jarin nasa kwata-kwata 20,000 ne. In ya fito ya yi wutar ciniki a rana ya 2,000, in aka yi 2,000 an yi ciniki. Wannan misali ne, an gane ko? To ana tsaka da haka kuma mai shinkafa da miya da rabin kaza kuma ta zo kasuwa, kuma sai rabin kaza na 500. To dan Allah, wanda ya shirya dogon zango a kasuwanci? Wallahi bai shirya dogon zango ba. Kuma a gidansa fa akwai wasu masu jiransa a gida, zai je ba da cefanen 300, ya zo ya ci, saboda ana yayin cin shinkafa da rabin kaza, bai duba jarinsa ba, ya ci shinkafa da rabin kaza, ya ba da cefanen 300, kuma ya yi 2,000. Yanzu a 2,000 ya cinye 800, saura nawa? 1,200. Jarin zai kai haka? Sai an kai ba lissafi, ya kai ƙarshen wata jari yana baya, sai ya hau, malam wallahi an sa min hannu. Kai ka sa wa kanka hannu, babban loma ma kai ka kwashe kuɗin ka ka cinye. Shi yasa kullum ina gaya mana mu rinka kwaikwayon abokan zaman mu, abokan zaman mu. Ka kalli inyamuri. Inyamuri idan yana kasuwanci, murtikeken jin yake zuwa ya siyo dan gwanjo a Ƙofar Wambai, wanda sai ka kashe shadda 12 wannan jin ɗin bai mutu ba. Kawai abin da yake, ya wanke kayansa, gobe da yar tishe da sake sakowa ya taho kasuwa. Kuma ba kwa ganin saboda wayo, inyamurai ɗan uwansu ne suke biyo su, sai a zo a gasa masa wake rabi a gada rabi garin kwaki, da haka zai ci har gobe iyawar haka ba zai ji yunwa ba, sai dai ta shan ruwa. Amma kai ka ci shinkafarka da rabin kaza da ne, ka yi dogon zango awa 4, da ka sha ruwa ya wanke maiƙon ya sake wankewa, ka yi fitsari, shi kenan ka ji shi kamar an ma sata kawai. To sai ka ga kun fara business da inyamuri, jarinsa yana gaba naka yana baya. Da tare kuka buɗe shago, amma kai sai ka zo ka rufe naka ka gudu. In ba wasa ba sai dai ka dawo ka zama dillalinsa. Kai kake in customers ka sun zo ka kai masa, saboda shi ya saita ya saito. Kuma ba wai cin ba ne ba zai yi ba, amma ya shirya lokacin cin. Idan ya girma wuyansa ya kauri ya zama chief, to zai zo ya ci daɗi. Amma kai tun kana yaro da maiƙon jikinka ma maiƙon bai ƙare ba kake neman na kaza. Kai haƙuri ne ka gama tsotsa naka da Allah ya ma. Duk yaro yana da maiƙo, yana da sukari a jikinsa. Yasa za ka ga fatar ka ko baka shafa komai ba luwai luwai, saboda akwai natural maiƙo da Allah ya ma. Amma bari ka gama tsotsa naka maiƙon, rana ta gama gashe ka, to sai ka fara neman na kaza. Don kai haka sai ga rayuwar ta tafi da kyau. Ya kamata mu zama muna da wayo gaskiya. Duk abin da ka shige shi baka da iliminsa, to hasarar ka a cikinsa sai ta fi riba.
Ina fata an gane. To da haka a nan kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu ne dabarun nema, an gane ko, da yadda za mu mu'amala da junanmu, da yadda za mu taimaki junanmu. Hadisi mai lamba ta 998, hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama lam yanha anhu, bai hana ba gabaransa, ai al mukhabara. Abinda ake nufi da mukhabara, a bawa na gona aro dan ya noma ta akan wani sharaɗi da wata ka'ida. Walakin qala, sai dai annabi caye, ayyan naha ahadukum akahu khairun lahu min an ya'khudha alaihi kharajan ma'luman. Ɗayan ku ya ba da aron gonar a noma ba tare da an bashi komai ba, ya fi masa alheri sama da ya bayar dan a bashi wani abu. Sai ya fi samun cikakken lada, kuma ya taimaka wa tattalin arziki, kuma ya taimaka wa haɓakar sana'a a cikin al'umma. Ina fata an gane. To da haka wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, ka taimaka wa ɗan uwanka ya zama wani abu in kai kana da dama, ba ƙaramin alheri ba ne sama da ka karɓi wani abu daga hannunsa wanda ka san tayi bayi da ƙarfin da zai baka, ko yana da ƙarfin da zaka bar masa, in ya haɗa da nasan sai abin ya faɓaka, shi ma sai ya ɗauki ma'aikata. To wannan ma'aikatan duk da ya ɗauka, sakamakon rangwamen da kai masa, duk ladan wajenka zai dawo, domin taimakonka ne da tallafinka ya jawo haka. Kuma shi ma ka dasa masa wani abu na taimako wanda shi ma dole in ya tashi gaba sai ya taimaki wani. Yana daga cikin dalilin da ke sa mutane su zama marowata, su ƙi taimako, in su ma ba a taimake su ba a rayuwa. Shi yasa taimako yayi karanci a cikin al'ummar musulmi a yau, al'ummar Hausa Fulani, saboda ƙarancin taimakon. Kowa yana ganin shi da kansa ya dabarunsa, da taimakon Allah ya samu abinsa, ba wani taimako, la na gwamnati ko na wani babban wansa ko na wani kawunsa, a'a. Musamman in yaro ne ubansa ya mutu, duk dangin uba sun watse sun bar su, ba a san cin su ba, ba a san shan su ba. Daga baya suka zo suka zama wasu, sai sun zama wasu kuma sannan sai a zo ana ai ƴaƴan ɗan uwanmu ne. To ba za su taɓa yarda da wannan wayan ba. Zama tare ci banban, ba yadda za su yarda da wannan. To amma za ku ga wasu al'ummomin manyan su tilastawa suke yi dole sai sun yi taimako. Kamar dai misalin al'ummar Inyamuri, za ga manyan su tilasta musu suke sai sun yi taimako. Da yawan yaran Inyamurai a kasuwanninsu ba wai ƴan uwansu ne na jini ba, kawai daga ƙauyensu za a haɗa su da su a ce ku je da waɗannan su ma su nemi arziki, kuma dole su ɗauko su. To kai da aka haɗa ka da wani ba dangin iya ba na baba ya kawo ka kasuwa ka zama wani, kai ka isa gobe a ce ka ɗauko wani ka ce ba za ka ɗauko ba? To sannan kuma suka tsaya suka kula, idan aka baka yaro ya zo ka sa shi a dukiyarka ya kasuwanci, in ya cuce ka sai ya biya ka, kai ma kuma baka isa ka zalunce shi ba, duk ana sa ido. To amma mu a ƙasar Hausa a yau, a matsayin mu na musulmi, abin mamaki sai muka zama kara zube. Idan ɗan uwanka ka ɗauka ka kawo kasuwa sai ya cuce ka, in za ka hukunta shi babu ku tafashi ma da kuka. To kaga gobe ba za ka kai shi kasuwa ba, zai lalata dukiyar da da ita kake da rufin asiri, kake rufa masa asiri, kake rufa wa uwarku asiri. Shi yasa zaka ga da yawan attajirai a yau sun ki su ɗauki yan uwansu aiki saboda cutar su suke yi, kuma ba wanda zai hana zai ba su su ladabtar da su. In ɗan uwanka ne da ya cuce ka, ka kai shi police station a matsan ma kuɗinka, yanzu nan ƙannan babanka daga ƙauye sai su taho. Yanzu kai wani za ka ɓata zumunci akan kuɗi ne, abin duniya hadisin ne fana'un, duk su kashe ka da sai ka an shaka musalla. To wannan ya haifar da taimako ya ƙiwa a cikin mu, saboda garin ka taimaki wani kai sai a cuce ka, kuma a hana ka ka ɗau matakin da ya kamata. Da a ce ana ladabtar da su ba za su yi cutar ba. To sannan su ma kuma 'yan kasuwan da nasu cutar, wani sai ya ɗauko ɗan uwansa daga ƙauye, shekara 20 yana nema masa kuɗi, amma ko keken kansa bai da shi. Tun bai yi auren fari ba har ya aure, 'ya'yan su girma, duk har su zo suna hawa mota, amma shi wanda yake kula da dukiyar keke bai da shi. Wani in ka hau keke ma ranar rabuwar ku ta yi kenan. Shi yasa akwai manyan attajiran da yaransu suna da motoci amma ba sa zuwa gabansu da motocin. In zai zo gabansa sai dai zo da wani kwarɓaɓɓen. In an ce wane yanzu ba za a ce na ranar da na hau mota a gaban Alhaji, to ranar mun rabu. Ma'ana su masu kuɗin ta wani ɓangare mugaye, su ma yaran kantin mugaye. Ƙwaryar sama tana gugan na ƙasa, azzalumi babba ya danne ƙaramin azzalumi. Shi yasa rayuwa sai ta ƙi daɗi, sai ta ƙi daɗi. Allah ya kiyaye.
To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyan naha ahadukum akahu, ɗayan ku ya bawa ɗan uwansa aron gona, khairul lahu, ya kyau aro ba ko sisi, ya fi masa alheri min ay ya'khudha alaihi kharajan ma'luman, sama da ya karɓi wani haraji sananne ko kuɗi ko kuma abinci. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Muzara'a, babun haddathana Ali ibn Abdullah. Kitabul Musaqa. Kitabul Musaqa, idan aka ce musaqa shi kuma shine kwadagon shayarwa. Kaga wancan kwadago na anoma ko agreement na ka noma gona ta akan ka biya ni kaza, ko ka noma gona ta kyauta. To shi ko musaqa shine in baka gona ta ka kulan min da ita, ka ci gaba da yi mata ban ruwa da noma da zuba taki har ta nuna, ni ban da lokacin kula, ko kuma ina da lokacin amma ina so in taimake ka in baka aikin yi. An gane ko? In ya so daga baya in biya ka. An gane ko? Wannan shine abin da ake kira da musaƙa a yaren musulunci da kuma a yaren fiqh. Mala ya ce babun al-musaqatu wal mu'amalatu bi juz'in min as-samari wal zar'i. Babin da yake magana akan shayar da gona da yin mu'amala tsakanin mai gona da waninsa, amma da sharaɗi akan za a biya bi juz'in da wani yanki min samari na amfanin gonar, wazzar'i da shukar gonar. As-samar ‘ya'yan itace, amma az-zar'u amfanin gona na ci, wancan kuma na marmari. Ana yin noman mangwaro, a ce gona ce gaba ɗaya ta mangwaro. Noman ayaba, gona ce gaba ɗaya ta ayaba. Noman lemo, gona ce gaba ɗaya ta lemo. Noman inibi, gona ce gaba ɗaya ta inibi. To kaga su ƴaƴan waɗannan abubuwan da muka lissafa sunan su as-samar. As-samar shine abin da Bahaushe yake ce da su ƴaƴan itace, ƴaƴan itace ko kayan marmari. Su asalin su Allah bai yi su dan a ci a rayu ba, su suna taimakawa abinci ne. Amma gero, dawa, masara, alkama, maiwa, acca, to waɗannan su kuma abinci ne. To su ake kira da zar, wannan kuma ake kiransa da suna as-samar. To kowanne daga cikin waɗannan zaka iya ba da gonarsa akan a kulan maka da ita, in ta nuna kai kuma sai ka biya wanda ka ba wa kular, ko dai da wani yanki na abin da ya kula da shi ɗin ko kuma da kuɗi. Ba laifi ba ne, musulunci ya halatta haka. Hadisi mai lamba ta 999, hadisi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama amala Khaybara, ya mu'amalanci mutanen Khaybar. Khaybar wani ƙauye ne a gefen Madina. A wancan lokacin Yahudawa sun fi yawa a cikinsa. Asali Yahudawa da suka zo suka karanta a Taura cewa annabi zai yi hijira ya koma Madina daga Makka, sai suka je suka tare a Madina tun kan annabi ya zo, don in ya zo su sanya za su yi masa tuggun kashe shi. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, sai yayi yarjejeniyar zaman lafiya da su. Za mu zauna lafiya, ba faɗa, ba tashin tashina, ku yi addinin ku mu yi namu. Suka ce mun yarda. To amma da yake su asalin ajandar su shine su cutar da shi, duk wannan alƙawarin sai suka ki cikawa. Yau sai su takale shi da faɗa a can, gobe su kai masa hari a can, jibi su yunƙurin kashe shi a can, gata su bashi guba a can, haka suka rinƙa yi. To a ƙarshe sai manzo Allah ya yanke shawarar a kore su daga Madina. Da haka annabi ya ta kore su, yau ya kori kabila kaza, gobe ya kori kabila kaza, suka yi ta fita daga Madina a hankali a hankali. A ƙarshe sai suka koma wajen Madina, wani gari da ake kira Khaibar, sai suka tare a can. Shine Allah yake ba mu labari a cikin suratul Hashar: wallazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li'awwalil hashari ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Da haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa shi ya kore su da ikonsa da isarsa. To bayan sun koma Khaibar sun yi dandazo a can, Can ma kuma ba a kuɓuta daga sharrin su ba, sai suka koma suna daɗa haɗa sharri da makirci da tugu na su kawo kuma hari Madina. To shine nan ma sai annabi ya bi su can. To da ya bi su can, bayan ya lallasa su, yanzu Khaibar ɗin gaba ɗaya annabi ya ƙwace ta, ta zama tasa ganima. Sai suka ce, to muna roƙon wata alfarma. Alfarma shine mun yadda yanzu duk gonakin Khaibar naka ne, amma tun da kai ba za ka zo ka zauna a Khaibar ba, mu ne a Khaibar, to a ba mu gonakin mu rinƙa nomawa, mu rinƙa biyan haraji. Idan mun yi noma, abin da aka samu a gonar a kasa kaza, kai ka ɗauka, mu mu ɗauka. To sai manzo Allah ya yarda da wannan. An gane ko? To tun daga nan kuma wannan sai ya zama shari'a a musulunci. Yin hakan ya halatta, ba wai sai tsakanin musulmi da bayahude ba, ba wai sai tsakanin musulmi da kafiri ba, har tsakanin musulmi da musulmi ma zaka iya ba da aron gonarka ko ka ba da a kulan maka da ita akan zaka biya. Irin abin da zaka ga da yawa 'yan birni suna yi, su je ƙauye su hayi gona, sai su ɗauki wani ba ƙauye su ba shi kula da gonar. Shi zai rinka zuba taki, shi zai noma, shi zai yi ban ruwa, shi zai kaza, shi zai kaza, a ƙarshe sai su biya shi. To wannan shi ake kira da musaƙa. Musaƙa. To da haka Abdullahi dan Umar ya ce annabi ya mu'amalanci mutanen Khaibara bi shatari ma yakhruju minha. Sharadin shine duk abin da suka noma za su ba da rabi, su riƙe rabi. Min samarin, ko dai na 'ya'yan itace, aw zar'in, ko kuma na amfanin gona. An gane ko? To ko kai ma yanzu zaka iya yin wannan. A babin gona sunan wannan musaƙa, amma a babin kasuwanci shi ma ana yi, sunansa shi kuma mudaraba. Mudaraba shine ga wani ɗan kasuwa ya iya kasuwanci, yana da lokacin kasuwancin amma bai da jari. Ga wani Alhaji can shi kuma yana da kuɗi amma bai da lokacin kasuwanci ko bai iya ba. To sai ya ɗauko kuɗin sai ya ba ɗan kasuwa, sai a yi rubutu. Za ka je ka rinƙa mana kasuwanci, duk abin da aka samu na dukiya za mu rinƙa rabawa kaza, kai ka ɗau kaza, ni in ɗau kaza. To a babin kasuwanci sunan wannan abin mudaraba, amma a babin noma sunansa musaƙa. Fakana yu'ti azwajahu mi'ata wusqin wasqin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga abin da yake samu na wannan gona tasa ta Khaibar da ake nomawa ake bashi rabi, yakan ba wa iyalansa abincinsu ausiki ɗari ɗari. Kaga wannan ya nuna maka abin da yawa. Ausiki 100, ausiki 5 fa shine kwano 260, wajen buhu 6. Ausiki 5. To duk mace manzo Allah sai ya bata ausiki 100, kuma matansa tara ne. Kaga akalla kowace za a aje mata buhu nawa? Wajen buhu ɗari ɗari ko sama da haka namu. An gane ko? Ma'ana in gonar ta samu to haka ake yi. Sai manzo Allah ya ba wa kowace mata daga cikin matansa ausiki ɗari ɗari ɗari. Waɗansu malaman suka ce a ba mata ɗaiɗai ba, dukkaninsu ake bawa ausiki 100 ɗin, sai su karkasa. Kaga kenan wata za ta samu buhu 30 30, haka haka da sauransu. Wannan baya cin karo da hadisan da suke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu cikin talauci. Ƙwarai, mafi yawancin rayuwarsa talauci ne, domin ita Khaibar ɗin ai sai a ƙarshen rayuwarsa aka same ta. Ya rage bai fi saura shekara 4 annabi ya rasu ba ya samu Khaibar. A tsawon shekararsa 63 da ya a rayuwa, shekararsa 59 wahala ya fi sha a cikinta. Shekara 4 ne kafin ya rasu ya samu wannan. To wannan kuma yana daga cikin rashin alkawarin duniya. Galibi ba a fiye jin daɗinta ba sai a ƙarshen rayuwa. Sai ka wuce shekara 50 sai Allah ya baka kuɗi, sai kai filazozi, amma lokacin kuma fa ba cin ƙwai. Likita kuma yana ce maka ashir, kar ka yadda ka ci ƙwai sama da ɗaya. Duk girman filaza sai dai kai ta tara kuɗin. Banda shan lemo, ahir, kullum sai dai kai ta cin ganye kamar akuya, ka zama zomo. To rayuwa ke da banda shan madara. In kaza za ka ci a ce ka ɓaye fata waje, dan Allah kaza ba fata waje ai dusa ce. To rashin alkawarin duniya kenan, ya kamata mu bi ta a sannu, mu kiyaye. Sai an kusa tafiya sai Allah ya buɗa maka ita, sai an kusa tafiya sai a buɗa maka ita. Kaɗan ne wanda suke jin daɗi tun suna yara, ina fata an gane. To kuma cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sha wahalar rayuwa, wannan yake nuna soyayyar da Allah yake masa.
Saboda shi a ka'idar Allah in yana son ka sai ta haɗa ka da musibin rayuwa. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. Shi Allah in yana son bayi jarrabar su yake. Asiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. An gane ko? Amma wani wanda bai sani ba, bai gane ba, bai san hadisan ba, bai fahimci ayar ba, sai zai ce wallahi ba zai yi ba. Ya za a kafirai suna jin daɗi a ce annabi shi ya sha wahala? To ai shi so shi Allah yana son sa ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ba wa kafirai duk abin da za su samu ne a lahira su cinye a duniya, don in an je lahira babu ne, ba su da rabo. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsuqun. Ranar lahira idan za a ba muminai lada, kafirai ya ce mu ma Allah ya ba mu, sai ce ai ku kun cinye naku a duniya, kun sha giya ku a duniya, da haka a lahira ba ku da giya. Kun yi ta fasikancin ku a duniya, da haka a lahira ba ku da rabo, ba hurin ini. Kun ci riba, da haka a lahira ba za ku ji daɗi ba. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar ya zo ya tarar da annabi yana kwance akan tabar makkaba, duk tabarmar ta yi masa shati a jikinsa, sai Umar ya fashe da kuka. Sai manzo Allah ya ce me yasa ka kuka? Yace na ga sarkin Farisa da sarkin Rum kafirai ne, ba su yarda da Allah ba, amma suna cikin ni'ima da jin daɗi, amma kai annabin Allah, kai Allah ya fi so kana cikin haka. Sai manzo Allah ya ce awa anta fi shakkin ya ibn al-Khattab? Yo baka yadda da Allah yana so na ba ne duk da haka ya kai dan Khattab? Yace ba haka ba ne ya ma'aikin Allah, na yadda. Yace to haka duniya take, ad-dunya sujunul mu'min wa jannatul kafir. Duk daɗin da mumini zai ji a duniya, in ka haɗa da abin da Allah ya aje masa a lahira, a duniya wahala yake sha. Dan ka san talaka in an yi wannan bayanan kuma sai ce eh ku ci a nan ma ci a can. A zai yi ka ci a nan kuma ka daɗa ci a can. Tilka ajilu bushral mu'min, tabaka lashi ne. Allah yakan iya san maka wani rabanka na duniya, na lahira kan aje duniya, kan aje lahira. Kamar yadda da yawa daga cikin sahabbai suka ce bayan annabi ya bar duniya mun samu kuɗi, mun ji daɗi, mun yi kaza, mun yi kaza. Wasu daga cikin sun an kawo musu farfesu kan su ci sai su fashe da kuka. In an ce me ya faru, su ce mun tuna ƴan uwanmu da su muka sha wahalar nan, amma su ba su kawo cin farfesu ba. Abdullahi dan Umar in yi azumi aka yi masa dabge zai sha ruwa, in aka kawo masa sai ya fashe da kuka, sai ya jiƙa gemunsa da hawaye. Ya ce Mus'ab ɗan Umairu tare aka yi wannan gwagwarmayar da su, amma da ya mutu daidai da likkafanin da za a binne shi babu. Wani haka ya mutu cikin yunwa, wani haka ya mutu cikin wahala, amma mu Allah ya jinkirta mana mun zo gashi har muna ci. Allah ya sa dai ba iya rabon mu na lahira mu ma muke ci ba. To wannan kenan. To da ka ya ce fa kana yu'ti azwajahu mi'ata wasqin 80 wisqan wisqa tamrin. Manzo Allah yakan ba wa matansa ko dai wusuki 100 ko 80 na dabino, wa 20 wisqan, wani lokaci ya ba su 20 sha'irin, shi kuma na alkama. Fa kasama Umaru Khaybara. To a zamanin Sayyidina Umar, shi Umar shi ya zo ya kori Yahuda daga Khaybar gaba ɗaya, ya fatattake su, ya warware wannan agreement ɗin, saboda annabi ya yi wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a bar Yahudawa su zauna a yankin Jaziratul Arab. Da haka lokacin Sayyidina Umar ya ce tunda annabi ya mana wannan alƙawari, wannan mutanen ba za su ci gaba da zama da mu ba, su fita. Sai aka kore su. Da haka lokacin da aka kore su gaba ɗaya, gonar sai ta dawo ƙarƙashin daular musulunci. Da aka faƙasama Umaru, sai Umar ya raba Khaybara, gonakin Khaybar da filayenta. Fa khayyara azwajan nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba wa matan annabi zaɓi, ay yuqta lahunna min al-ma'i wal ardi, ko dai aje a yanka musu filayensu da kuma gulaban ruwansu, rafuffukansu da fadamunsu, aw yumdiya lahunna, ko a ci gaba da kulan musu da su. Faminhunna man iktara al-arda, daga cikin su akwai wacce tace ita a bata filinta, gonarta. Wa minhunna man iktara al-wusqa, daga cikin su akwai wacce tace a ci gaba da kulan mun, a rinka bani abincin kawai ya ishe ni. An gane ko? Wa kanat Aishatu ikhtarat al-arda, Nana Aisha ita tace a bata filinta ne. Akwai mutumin da in ka bashi filinsa zai iya sarrafa kayansa, in ka bashi gonarsa zai iya noma a basa. Amma akwai wanda ya je wajen gonan ma ka haɗa shi da aiki, shi gwanda ka rinka kawo masa in an noma.
Shi yasa za ga akwai mutanen birni da sukan gaji gonakin kakanninsu a ƙauye, amma sai dai su bar wa wasu 'yan ƙauyen suna noma suna ɗan san musu. Su ba za su iya zuwa ba. In ka ce ya zai da gonar, bai da yadda zai da ita. In ma siyarwa ce ba za ta yi daraja ba, ba za ta tsina nama komai abin ba. An gane ko? To wannan kenan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi fi kitab al-muzara'a, a cikin kitab al-muzara'a, babul muzara'ati bi-shatari wa nahwihi, babun da yake bayani akan al-muzara'a, yarjejeniyar noma gona tsakanin mai gonar da wanda ba mai gonar ba, bishatari, akan za a rinka rabawa daidai. Shine abin da ake nufi da muzara'a. To a ƙarƙashin wannan ma akwai wani ƙalubale da kila 'yan shi'a masu zagin sahabbai za su iya taso da shi. Hadisai sun ce matan annabi ba sa, dukiyar annaba ba a gado. Wani zai ce to ya aka yi su kuma matansa aka raba aka ba su, ko ba haka ba? Abin da ake nufi da an raba an ba su su kula da su, ba wai da sunan gado ba. Yanzu da Aisha ta mutu, waye gaje ta? Asali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje wannan gonakin ne na Khaibar dan ciyar da iyalansa, amma ba wai in sun mutu a raba musu gado ba. Inda gado ne to ai da yana mutuwa sai a raba musu. To ba haka ba ne, an aje ne dan a rinka samun abincin da ake ci gaba ɗaya. An gane ko? Hatta Fadak da kuke cewa Abubakar ya hana Fatima, ya hana ta ne da sauran sahabbai gaba ɗaya har mijinta Aliyu, domin har da shi a cikin wanda suka hana ta. Ya hana ta ne da sunan a bata gado, amma da sunan a rinka nomawa ana bata tana amfana da shi, wannan nata ne. Sauran musulmi ya duk su rinka amfana. Ma taraknahu fa huwa sadaqa, haka Annabi ya ce duk abin da muka bari sadaka ne na dukkan al'ummar musulmi, kowa zai amfana, amma ba da sunan gado ba. Da haka matan Annabi, wacce ta karɓi gonar don ta noma ne da kanta, wacce ta ce a ci gaba da noma mata don a ci gaba da bata abinci, dukkan su da suka mutu gonakin suna hannun shugabannin musulmi, gwamnatin musulunci. An ci gaba da amfani da gonar ga dukkanin Banu Hashim, dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana da haƙƙi a ciki. Shi yasa idan ɗan shi'a ya ce da kai an zalunci na Fatima, an hana mata gona, abin da zaka ce da shi, manzo Allah ya ce ba a gado, amma ba laifi ba ne a amfana. Inda a bata ne ta noma ba za a hana ta ba yadda aka ba sauran matan. Inda a noma ne a kawo mata abin ta ci, wannan ba haramun ba ne, amma a mallaka mata da sunan gado kila ta siyar, a ce yau ga kayan Annabi sun koma hannun wani, kila ana nan garin ciniki wani bai Yahudu ya siya, ai ya zama abin gori gare mu ma baki ɗaya. Sannan idan ka fassara da cewa ai wa warisa Sulaimanu Dawud, annabi da Sulaiman ya gaji Annabi Dawud, gado na annabta ba gado na kayan duniya ba. In gado na kayan duniya ake nufi, Annabi Dawud ƴaƴansa 18 ne, ba Sulaimanu ne kaɗai zai gaje shi ba. Amma gadon da Allah yake nufi na wa warisa Sulaimanu Dawud, ana nufin gadon annabtarsa da iliminsa da sanin labaran tsuntsaye ko maganganunsu da sauransu. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuz'un. Kaga ana fassara gadan da ya masa. Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Haka irin wannan gadan ake nufi, amma kayan annabawa gado ne na kowa da kowa. Sannan idan ka ce Abubakar ne ya zalunci Fatima, ai Abubakar bai fi shekara 2 ba bayan rasuwar Annabi shi ma ya rasu, da gonar ya tafi. To bayan shi ya biyo Umar. In ka ce Umar shi ma ya ci gaba da dannewa, to ai Umar shi ma bayan Abubakar mutuwa yayi. Waye biyo baya? Usman. In ka ce Usman ya ci gaba da dannewa, to ai Usman shi ma mutuwa yayi. Na ƙarshe waye zo? Sayyidina Ali. Ba shi ne mijinta ba? To a tarihi ya mai mata da gonar? To shi ma kenan dannewa yayi irin yadda wancan suka danne? Ko kuwa dai haka abin yake daman asali ba a gadan, ba a gado. Kuma yanzu idan ka zo kai a matsayinka na ɗan shi'a ka ce Fatima ta zo daga rasuwar Annabi da wata 2 wai ta fara rigima akan gado, ai zagin ta kai, cin mutuncin ta kai. Yanzu a ce kima irin ta mahaifinta a wata 2 har ta manta da shi ta fara rigima akan dukiyarsa, ai ka ci mutuncinta, ka wulaƙanta ta. Zaka wannan tarihi ne ba yi da wani tushe.
Maganar banza ce kawai da shiririta da surun bahani da soki burutsu, amma babu wannan maganar a ilimi kwata-kwatanta. Ina fata an gane.
Amin. Ba da lada.
Hadisi mai lamba ta 1000 daidai,
Ba da lada.
wanda shine daga shi sai babi, bari mu cike da shi. Hadisi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hakika Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, ajalal Yahuda wan nasara min ardil Hijaz. Umar shi ya kori Yahuda da Nasara daga ƙasashen Alhijazu, yankin Larabawa wanda ake kira da Hijaz, Maka da Madina da Ɗa'ifa, duk daga nan aka kore su. Umar shi ya zartar da wannan al'amari bisa ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya kasance lamma zahara ala Khaybara, yayin da ya samu nasara akan Yahudawan Khaybar da ƙasar Khaybar, arada ikhraj al-yahudi minha, yayi nufin shi ma ya kori Yahudawan daga gare ta ita Khaybar din a lokacin. Wa kanat al-ardu hina zahara alaiha lillahi wa rasulihi, kuma ƙasar daga lokacin da annabi ya samu nasara a kanta yanzu ta zama ta Allah ta manzan Allah, ma'ana ta Allah amma a ƙarƙashin kulawar manzan Allah. Duk abin da manzan Allah yayi Allah ya yarda. Kamar khumusi ne, wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ƙasa tasa ce, amma ya ba da ikon gudanar da ita a hannun annabi lokacin da annabin yake na. Duk abin da annabi ya zartar wannan hukuncin Allah ne. To da haka lokacin da manzo Allah ya yi nasara akan Yahudawan Khaibara, ya ƙwace Khaibara, Khaibara ta dawo ƙarƙashin ikon manzon Allah da umarnin Allah wal muslimina, sannan kuma ƙasa ce ta sauran musulmai, ma'ana musulmai suna da iko a kanta, za su ci gaba da gudanar da ita bayan manzon Allah ya shuɗe. Wa arada ikhraj al-yahudi minha, kuma manzon Allah ya yi nufin ya kori Yahudawa a wannan lokacin daga Khaibar. Fa sa'alat al-yahud Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Yahudawa suka yi manzon Allah magiya li yuqirrahum biha, ya ba su su zauna a cikin ta amma a matsayin yanci rani. Ay yakfu amalaha, amma a ba su su ci gaba da aiwatar da nomanta. Walahum nisfu samar, su su rinka amfana da rabin amfanin, shi kuma annabi su rinka bashi rabi. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, nuqirrukum biha, za mu bakku ku zauna a cikin ta, ala zalika, bisa ga wannan sharadi da kuka faɗa da kanku, ma shi ina iya lokacin da muka ga dama, amma duk lokacin da muka tashi kore ku za mu kore ku, za mu karɓi kayan mu. Kamar ɗan haya ne da mai gida, duk lokacin da mai gida ya ga dama zai tashe shi ya karɓi kayansa. Faqarru biha, sai suka yarda da wannan sharaɗi, suka ci gaba da zama a Khaibar akan cewa duk lokacin da annabi ya ga dama ko wani wakilinsa in ya ce ku ba mu za su bayar. Hatta ajalahum Umaru ila Taima'a wa Ariha'a, har sai da lokacin halifancin Sayyidina Umar ya daɗa ya kore su daga Khaibar, ya mai da su Taima'a, sunan gari ne, wa Ariha'a shi ma sunan gari ne, an gane ko, a yankin ƙasashen Sham in an fita daga Jaziratul Arab. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Muzara'a, babun idza qala rabbul ardi uqirruka ma aqarraka Allah. Da wannan hadisi da yana nuna mana halaccin mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ta fuskar kasuwanci ko noma. Musulmi zai iya yin kasuwanci da wanda ba musulmi ba, amma ya zama abin da za a yi na kasuwancin bai saba wa shari'ar musulunci ba. Musulmi zai iya mu'amalar noma da wanda ba musulmi ba, amma bisa ga ƙa'idoji da dokoki na musulunci, musamman idan kafirin nan ba wanda yake bayyanar da ƙiyayya da gaba ba ne ga musulmi, ba kafiri ba ne harbi wanda ake yaƙi da shi, a'a kafiri ne wanda ake zaman lafiya. To musulunci ya ce ka kiyaye masa ƙa'idoji da alƙawarrukan duk da za ku ƙulla tsakanin kai da shi. An gane ko? Famastaqamu lakum fastaqimu lahum, in sun tsare muku dokoki da ƙa'idoji, kuma ku tsare musu nasu.
An gane ko? Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.